Ra'ayoyin mutane sun sha bamban game da waye ya cancanci ya zama shugaba. Yayin da wasu suke ganin sharaɗi na farko na cancantar mutum ya zama shugaba shine ya kasance musulmi. Haka wasu kuma a gefe ɗaya suke da ra'ayin sharaɗi na farko shine ya kasance mai gaskiya da amana ba tare da duba da addinin da ya fito ba. Profesa Ibrahim Makari ɗaya ne daga cikin mutanen da yake da ra'ayin cewa shugaba kawai abin da ake nema ga shugaba shine ya zama mai gaskiya, mai amana, mai son jama'a, mai kishin talakawa, ba tare da duba da kasancewarsa musulmi ne ko ba musulmi ba. A wajen Profesa Ibrahim Makari, fakewa da cewa dole shugaba ya zama musulmi wata yaudara ce da ake shigo da ita da sunan addini domin wata manufa ta siyasa. Kasancewar wannan shugabancin da muke tafiya a kai dama ba tsari ne na musulunci ba, balle a sharɗanta waccan doka ta musulunci a ciki.
Da kwanan nan magana ce shahararriya, na faɗe ta, an ta wai da in zaɓi musulmi da in zaɓi kirista, wanne zan zaɓa? Na ce zan zaɓi mai halin musulunci, ba mai sunan musulunci ba. Zan zaɓi mai halin musulunci. Me nake nufi da halin musulunci? Mai gaskiya, mai amana, wanda ba zai cuci al'umma ba, wanda zai adalci tsakanin mabiya, wanda zai kaza, ko da sunan shi Jacob ne ko Joseph ko Johnson. Ba zan zaɓi mare wannan sunayen ba, ko sunan shi Abdullahi ko Abdulrahman ko Abdulrahim.
Ma'ana dai ana neman adalci.
Adalci ake nema a cikin shugaba, ba
Ko akan waye, in dai kawai adalci, adalci.
ba Shi ne ma'auni ba. Adalci, wane ne mai gaskiya, wane ne mai amana, wane ne mai adalci, wane ne zai isar wa al'umma da haƙƙinsu, shi ake nema. Yaudara ce da sunan addini, yana cikin sashin ci da addini. A riƙa ɗaga maka mutum ana ga mai addinin mu. Sashin ci da addini ne, zalunci ne, bai da wani asali. Abinda ake nema wannan zamantakewa ne, ba wai limanci muka ce za a yi ba. Shin ka taba zuwa kana neman pilot zai tuka ka a jirgi, ka ce kai kana jiran sai kaga Abdullahi zai tuka ka? Years of experience, hours, menene piloting kake nema? Awa nawa yayi yana tuka jirgi? Menene experience ɗinsa? Menene gwanintansa? Saboda abin da za a yi ke. Ko ka je asibiti ka ce a'a, kai dole sai Abdullahi ko Abdulrahman sai kai ka, ko da bai iya ba, ga consultant mai shekara 20 ko 30, Joseph ko Jacob. Saboda haka annan ma magana ce ta wa zai wa al'umma adalci, waye zai ba zai riƙe amanan su, waye ya san kamar dai yadda ya zo a cikin Suratu Yusuf, inna khayra man ista'jarta al-qawiy al-qawiy amin, a Suratul Qasas ko, inna khayra man ista'jarta al-qawiy al-amin, wato wanda yake da kuwa da amana, wanda ya haɗa wannan sifofin biyu.
Kaga ba a mutu addini ba, siffa ko aka tambaya na
ba aka Haka a Suratu Yusuf, ij'alni ala khazain al-ardi inni hafizun alim. Abin da ake nema kenan, wannan su ne sifofi, saboda magana ce ta zamantakewa da rayuwar al'umma. Saboda haka waye zai kiyaye wannan zamantakewan da rayuwa, zai ma mutane adalci, ba zai cuce su ba. Muna fatan wayewan al'ummanmu da iliminsu ya kai lokacin da za su fahimci wannan. A daina yaudarar mutane da sunan addini, a daina ci da sunan addini. Ba abin da addinin musulunci ya koyar ba kenan, a riƙa rarraba kan mutane da sunan addini don isa zuwa ga maslaha ta kai. Don haka ni malamai, zan koma zuwa ga maganar mu, abin da nake ganin ya dace da su shine su ƙara ba da gudunmuwa wajen ilmantar da al'umma, su ƙara ba da gudunmuwa wajen tarbiyyantar nagartacciyar al'umma wadda za ta zo ta ɗauki ragamar wannan al'umman ɗauka mai kyau. Amma a ta cewa malamai su zo su shiga siyasa, a dama da su, a dama ne da su, a dama ƙazanta da su, ni ba na goyon bayan wannan, ba na goyon bayan jumlatan wa tafsilan. Kuma duk malamin da ya shiga siyasa ina tausayinsa, ya cire wata rigansa mai girma ya sa wacce take koma bayan wannan. Sannan kuma siyasa da sunan addini, wanda da wahala malami ya shiga siyasa bai addinantar da siyasa ba. To siyasa da sunan addini, na gaya maka matsayina a kansa. Haka a taƙaice gaskiya ni wannan su ne fahimta ta, kuma ba su taɓa canzawa ba. Kuma duk abubuwan da ke faruwa har yanzu a Najeriya da sauran sassan duniya.
Abin lura cikin waɗannan jawabai na Prof Makari, yana magana ne a bisa shimfiɗar wato tsarin demokuraɗiyya, ba bisa shimfiɗa ta addinin musulunci ba. Idan muka duba abin ta mahangar tsarin demokuraɗiyya, za mu ga cewa tsari ne da aka yi kowa zai iya zama shugaba ba tare da duba da addininsa ba. Ana neman shugaba ne wanda zai jagoranci al'umma wacce take mabambanciya, ya mayar da ita tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, sawa'un musulmai ne, kiristoci ne, Yahudawa ne, pagans ne, ko ma wani irin addini suke bi, su zo su tafi a ƙarƙashin tuta ɗaya, wato ita ce tutar demokuraɗiyya, a taru a gina ƙasa, a raya ƙasa. Wannan shine tsarin da Turawa suka ɗora mu akai, suna ganin wannan shine zai kawo zaman lafiya a tasu mahangar. To.
Amma a mahanga ta addinin Musulunci, za mu ga cewa addinin Musulunci bai ba da damar wani ya shugabanci musulmi ba sai musulmai, sai dai idan an wa musulmai tilas ne. Shugabanci addinin Musulunci musulmi ne yake yi, sai dai idan an wa al'ummar musulmai tilas ne, sannan wanda ba musulmi ba zai iya shugabantar su. To idan muka sake waiwayar abin muka ga shin wannan tsarin na demokuraɗiyya da Prof Makari yake magana a kansa da wancan tsari na addinin Musulunci, wanne ne yake jagorantar al'umma a halin da ake ciki a yanzu? Babu shakka tsarin demokuraɗiyya ne. To kaga an koma na biyan, wato bisa larura ɗin wanda ba musulmi ba ɗin ba shine yake jagorantar al'ummar musulmi. Wannan na ina nufin sawa'un musulmi ne ya zo shugabance mu ko da kirista ne, musulmi ne ko kirista. Matuƙar akan tsarin demokuraɗiyya ake, to za mu iya cewa ba musulmi ne ke shugabanta ba, ko da musulmin aka naɗa, saboda tsare-tsaren ba tsare-tsare ne da aka gina su a bisa doro na addinin Musulunci ba ko addinin Kiristanci ba. Duk da yake akwai manufofi da yawa na wani addinin a ciki, musamman na Christianity. To amma kuma za mu ga cewa kawai cewa aka yi tsarin mulki ne ba ma guji wanda zai tattaro kowa da kowa ya zo ya rayu a ƙarƙashin inuwar wannan shugabanci na ainihin wato ko demokuraɗiyya. To kaga kenan a bisa wannan tsarin, ko da musulmi ne ya zo zai shugabanci, to kawai a ƙa'idar shugabancin shi ba musulmi ba ne. Ina nufin dole ya rufe ido daga kasancewarsa musulmi. Duk abin da zai yi, zai yi daidai da abin da dokar wannan constitution ya tanada. Ko da ku a ce wannan dokar tana nufin a hana musulmi sallah, a hana kirista zuwa church, in dai ya yadda zai yi shugabanci akan wannan tsarin, dole ya haka. To a nan ne mutane suke tattauna, malamai suke tattauna akan halarcin shiga siyasa da aka san haka. Prof Makari yana da ra'ayin rashin ganin kyautawar malamai su shiga siyasa, saboda badakalar da take cikin siyasa ɗin badakala ce da za ta iya gurɓata sunansu da mutuncinsu, saboda tsari ne na duniyanci zalla. To idan muka haɗa waɗannan maganganu na Prof Makari guda biyu, za mu ga cewa tabbas Prof Makari yana taimakon janibin demokuraɗiyya ƙwarai da gaske ba tare da duba da addini ba. To sai dai fahimtarsa ta farko ta cewa shugaba kawai ana neman mai gaskiya mai amana ne a tsarin demokuraɗiyya, ba wai kasancewarsa musulmi ba. Na taɓa ji a Afirka TV da kunne na ba da jimawa ba, wata 2 ko 3 baya, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa shi ma wannan fatawar. Ce shugabanci kawai abin da ake nema kasancewar wannan shugaban mai amana ne, mai gaskiya. Shugaba ko da ba shi da, ko da musulmi ne, in ba mai gaskiya da amana ba ne, to ba wanda za mu zaɓa ba, bai cancanta mu zaɓe shi ba. To kaga wannan fahimtar ta Prof Makari ba shi kaɗai yake akan ta ba, zan iya cewa Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa yana kanta. Bayan shi akwai wasu malaman da dama a Najeriya da suke da wannan fahimta ɗin. Kawai shugaba ya zamanto nagari kawai shine abin duba, ba kasancewarsa musulmi ba. Sannan idan muka duba za mu ga yanzu halin da arewacin Najeriya ke ciki, an yi ittifaki akan cewa wasu bara gurbin 'yan siyasa da wasu bara gurbin kasuwa, 'yan kasuwa waɗanda suke amsa sunan musulunci, su suka jefa Najeriya a cikin matsalar da take ciki, musamman arewacin Najeriya. Duk matsalolin da ake gani akwai, zaka ji an ce ana tuhumar wasu sarakunan gargajiya da ɗaukar nauyin ta'addanci, ko wasu 'yan siyasa da wasu abubuwa na rashin kyautawa, ko wasu 'yan kasuwa da dai abubuwa irin wannan nan. To kaga kenan zaman mutum musulmi hakan baya sa ya zama adali. Haka kuma kasancewar mutum kirista hakan baya sa ya zama ba adali ba. Duk da musuluncin yana umarni da adalci, addinin musulunci yana hani da zalunci. To kaga kenan a fi sa ran samun waɗannan abubuwan a wajen musulmai saboda addinin sai hana shi. To amma ko bil aks muka duba, ko mu ce bil muqabil, za mu samu su ma kiristocin ai haka ne. Addinin Christianity bai yi umarni da zalunci ba, yana umarni ne da ai adalci, a kiyaye zalunci. To kaga kenan idan har addinin musulunci ya yi umarni da ai gaskiya, ai amana, kiristanci ma ya yi umarni da ai gaskiya da ai amana, kaga kenan da kirista ɗin da musulmin kowanne zai iya zama shugaban al'umma, matuƙar tsarin da aka sanya sharaɗin shine ya kasance shugaba mai gaskiya ne, mai amana, ya cika sauran sharuɗa ba tare da duba da addininsa ba. To da wannan za mu ga cewa malamai da yawa suna kan wannan fatawar, har da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ba Prof Makari kaɗai yake akan ta ba. Amma janibin malam yana karhanta malamai su shiga siyasa saboda yana ganin wata hanya ce ta badakalar duniya. To a wannan janibin da yawa malamai sun ja da wannan ra'ayi, suna ganin wannan fahimta ce wacce take gurguwa. Hatta fahimtar cewa shugaba ba dole ne ya zama musulmi ba, suna ganin gurguntakar hakan. Musamman idan muka duba yanayin da muke ciki a yanzu, irin tsangwamar da musulmai suke fuskanta a yanzu a duniya. Wasu suna ganin duk halin da muke ciki a yanzu, inda ba musulmi ne ke mulkan mu ba, wataƙila sai mun fuskanci ƙalubale sama da haka. Misali, idan muka duba abin da yake faruwa a jihar Filato, za mu ga cewa a Filato muna fuskantar rashin gata da rashin cikakken adalci, saboda waɗanda ke shugabanci a jiha ɗin da yawa za ka samu ba musulmai ba ne ba.
A duk sanda aka ce ba musulmi ba ne ke shugabanci a wajen, musulmai sun fi fuskantar rashin kyautatawa. To kaga haka zai iya faruwa a ƙasa ma gaba ɗaya idan ya kasance wanda zai mulki Najeriya ba musulmi ba ne, ana jin tsoron kada a riƙa wa musulunci zagon ƙasa. Kar a waye gari ma wata rana musulmai babu su a cikin gwamnati, a riƙa ƙin ɗaukar musulmai aiki, a daina ba musulmai dama. Kamar yadda za mu ga cewa akwai ƙasashen da haka ake. Yanzu idan ka je ƙasar Indiya, ka duba irin danniyar da musulmai suke fuskanta a ƙasar. Zai yiwu a ce shugabansu musulmi ne, a zo a riƙa yin dokar da za a ce wai za a hana musulma ta sa hijabi ta shiga aji, ta je makaranta? Abu ne da ba zai yiwu musulmi ya wannan, duk da yake lalacewar 'yan siyasa wani yana iya yin hakan. To kaga da yawa malamai suna ganin rashin kyautuwar wancan ra'ayi. Sai kuma janibin wato ko rashin shigar malamai siyasa, suna ganin ɓanna ce mafi muni za ta biyo baya matuƙar malamai ba sa shiga cikin lamarin siyasa. Saboda idan aka ce malamai ba za su shiga, wato jahilanmu ne za su riƙa shiga. Sai ya zamana idan jahilanmu ya zamana su ne za su je a sama, ba su san me halal ba, me haram ba, to za su zama kusan ba su da maraba ma da wanda ba musulman ba. Za a iya karya addini da su ba tare da sun sani ba. Amma idan musulmai ne suka shiga, a afuwan malamai ne ma abota ilimi, to su fa ba za su bari a cutar da addini ba, suna ji suna gani. Wannan shine abin da da yawa daga cikin malamai suke hanga. Sannan sukan auna da abubuwa da yawa da suka faru a mulkin waɗanda ba musulmai ba a baya da mulkin waɗanda suke musulmai. Wasu suna ganin hatta matsalolin da ake fuskanta a yanzu a arewacin Najeriya, lokacin mulkin wasu waɗanda ba musulmai ba ne aka dasa waɗannan matsalolin suke ta haihuwa har abin ya kawo haka. Waɗannan fahimtoci ne na al'umma daban-daban, kowa yana da nasa ra'ayin. To amma mu daga ɓangaren mu mun riga mun bujiro muku daga wato wani ɓangare na ra'ayoyin kowane ɓangare da hujjoji, don ba mu ce mun baje kolin dukkan hujjojin ɓangaren ba, ɓangarorin biyu ba, amma ambaci wani ɓangare ne. Kowanne yana da nasa dalilan da nasa manufofin da suka sa ya ce haka. To abu ya rage na ku masu saurare ku yi hukunci, me kuke gani, wani ra'ayi ne kuka ya fi rinjaye tsakanin ra'ayin Prof Ibrahim Makari da sauran malamai da suke da ra'ayi irin nasu na cewa lamarin shugabanci ba magana ce ta addini ba, kawai a duba shugaba wanda yake mai gaskiya, mai dattako, ko da ba musulmi ba ne, matuƙar yana da waɗannan siffofin a zaɓa, da kuma masu cewa a'a, dole ya zama musulmi a kuma ya zama mai gaskiya ɗin. Menene ra'ayi da kuke gani mafi kyawu a wajen ku? Allah Ubangiji ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.